Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ita dai nasara a duk lokacin da ka ganta, to ka tsammace ta kai tsaye daga Allah Subhanahu wa ta'ala take. Za mu iya cewa wannan babban abin alfahari ne kuma babban abin jin daɗi ne, musamman ga al'ummar yankin Nijar. Ƙasar Nijar muke nufi, duba da cewa mutane waɗanda suka kasance masu tada ƙayar baya kuma waɗanda suka ɗauki bindiga domin yaƙar al'ummar da suka fito daga ciki, waɗanda aka fi sani da Boko Haram, wasu kuma sukan kira su 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda, waɗanda kusan 86 ne har da mace ƙwaya ɗaya tak a cikinsu, kallabi tsakanin rawuna, wanda suka zub da makamansu suka kuma miƙa wuyansu ga gwamnatin ta ƙasar Nijar domin dai a zauna lafiya, a daina musanyen wato wuta, domin dai sun gane cewa abin da suke akan kuskure yake. Sun nemi afuwa kuma an amince da musu afuwa yayin da suka fito da dubban makamansu suka garkame a gaban gwamnati da kuma hukumomin tsaron Nijar ɗin. Ku biyo mu domin ci gaban wannan rahoto. Wannan al'amari ne wanda ya faru a can jamhuriyar Nijar ɗin, waɗanda dai waɗannan kamar yadda kowa ya sani mayaƙa ne daga cikin mayaƙan Boko Haram waɗanda suke wannan yanki, domin dai idan ba a manta ba, Nijar ɗin nan ta yi iyaka kusan da Najeriya, kamar yadda kuma kazalika aka yi iyaka da Kamaru, wadda dai duk yawanci su ne dai mayaƙan, waɗanda wasu suna yi a ɓangaren Najeriya, wasu suna yi a ɓangaren Nijar ɗin, yayin da wasu suke yi a ɓangaren Kamaru da dai shauran ƙasashe na Afirka waɗanda suke fama da iftila'i da kuma tashin hankalin Boko Haram. Wannan al'amari ya saka ƙarƙashin mataki na sulhu gami da yafiya da ƙasar Nijar ɗin take yi ga 'yan ta'addan, amma waɗanda suka yarda suka amince za su zubar da makamansu kuma su rungumi zaman lafiya. Waɗannan daga cikin 'yan ta'adda an samu guda 86 cikinsu har da mace guda ɗaya, idan an fahimta kenan. Wato dai duka 'yan ta'adda guda 85 maza sun yi saranda, sun zub da makamansu, da mace ƙwaya ɗaya a cikinsu wanda suka zub da makamansu suka rungumi sulhu da zaman lafiya, domin dai a da sun ce babu wanda zai ringa bacci da idanu biyu, musamman a yankin ta Nijar, saboda farmake-farmake irin na ta'addanci. Amma yanzu sun amince kowa ya yi baccinsa da munshari ba tare da jin cewa za a kawo masa hari ba, kuma suna fata shauran 'yan uwansu 'yan ta'adda su ma su zub da makamansu su rungumi wannan zama na sulhu, wanda wannan biki ne aka yi domin karɓar su a kuma dawo da su cikin al'umma. Kazalika bikin gabatar da dukkan waɗannan makamai nasu da suka miƙa wa gwamnati domin su tabbatar babu shauran makami a gurinsu, kazalika babu shauran barazana ga al'umma. Irin wannan rungumar sulhu da 'yan ta'adda suke yi ba wai a kawai Nijar yake faruwa ba, yana faruwa musamman a ƙasashe irin su Cameroon ɗin, amma kuma ya fi faru a Najeriya. Amma abin baƙin ciki da takaici, wani lokaci irin wannan al'amari yakan bar baya da ƙura, domin dai za a samu sulhun, a kuma samu daidaito, a kuma dawo da makamai, amma riƙe waɗanda suka yi wannan abu a yadda aka tsara sai kaga an samu matsala, wanda hakan yake sawa su kuma ƙara shirya wata farmakin ko kuma su koma ga gidan jiya, wanda wasunsu akan kai su wato dai gidan da ake gyaran tunani da kuma gyaran ƙwaƙwalwa, a zaunar da su na wani lokaci, a kuma koya musu sana'a da za su dogara da kai, da nufin idan sun fito gwamnati za ta tallafa musu, ta ba su gudunmawa, ta kuma tallafe su da jari ta yadda za su riƙe kansu a cikin al'umma ba tare da tada tarzoma ko kuma wata damuwa ba. Kuma wajibi sai an nazarta kuma an fahimci cewa mutanen nan sun saba kashe mutane bila adadin kuma ba tare da sun ji ɗar ba, wato dai za a iya cewa sun bambanta da shauran mutane da ko kaza ba su iya kashewa. Don haka dole ne a ce an keɓance su, sannan kuma an yi musu mu'amala ta daban irin wacce za ta dace da su, wanda kuma dole gwamnati ta ba su kula ta musamman, domin dai za a iya cewa rashin mafita ne ya ba su mafitar afkawa ga aikin ta'addanci. Don haka idan aka ba su irin mafitar da suke so da kuma irin mu'amalar da suke so, to suna iya zub da makaman ya zama har abada ya kuma zama tarihi, domin dai sun san abin da suke aikatawan ba mai kyau.
kyau ba ne, kuma ba zai taɓa zama mai kyau ba, kuma abu ne da zai iya zama hujja a kansu ranar gobe kiyama na jinanan al'umma da suka zubar babu gaira babu dalili, musamman talakawa, 'yan uwansu mata da yara, da irin wayanda ake fyaɗe ake cin zarafinsu. Hakika wannan ta'addanci ya mai da Afirka da ma dukkan ƙasashen Afirka baya, domin dai dama ana cikin yanayi na talauci da ƙuncin rayuwa da dai shauran al'amura na rashin ilimi da rashin kuma wayewa. Kuma wannan al'amari sai ya ƙara jefa wato Afirka gabaki ɗaya cikin halin ha'ula'i na samar da irin wannan ƙungiya na ta'addanci wadda take farmakar 'yan uwanta tana kuma kashe su domin rage yawan al'umma babu gaira babu dalili. Da fatan dai irin wannan sulhu da kuma irin wannan daidaito zai haifar da ɗa mai ido ta yadda za a ba su kula na musamman a kuma sa ido a kansu domin ganin kar su koma inda suka fito. Domin da yawa daga ciki mun ji an hira da wanda aka irin yayewa a Najeriya aka kuma wato tabbatar da sun zub da makamansu, amma suna hira cewa komawa jeji shine mafi a'ala a gare su. Wato dai suna cewa jiya ya fi da, domin dai suna faɗa ƙalubalen da suke fuskanta tun da aka karɓe su da dai shauran ire-iren su. Da fatan Nijar ba za su yi irin wannan ba.